Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Litinin. Yau muna 16 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a hali yanzu a nan babban birnin Yamai ya ɗauki haramar tarbar shugaban ƙasar Benin da zai kawo ziyarar aikinsa a cikin wannan ƙasa a ranar gobe Talata, 2 ga watan Yuni 2026 a nan babban birnin Yamai. Ziyarar da za ta ƙara hulɗar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Biyo bayan rantsar da shi yau kwanaki 8, shugaban ƙasar ta Benin Romuald Wadagni ya zaɓi gudanar da ziyarar sani irin ta farko a cikin aikinsa domin zuwa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Sanin kowa ne dai yau kusan shekaru 3 da ba a ga makiji da juna tsakanin ƙasashen guda biyu, biyo bayan wato takunkumin da ƙungiyar sai da yawo ta kakaba ma wannan kasa ta mu ta Nijar na rashin adalci, wanda ya sa ya ruhe iyakarsa daga wannan kasa ta mu ta Nijar. Wannan ziyarar dai ba shakka za ta haifar da mai ido bisa ga duka alamu kan hulɗa da ke tsakanin ƙasashen guda biyu tun azal. Ƙasar Benin da ke da yawan al'umma mutum miliyan 13 da cikinsu kabilu 60, a hali yanzu dai ana dakon jiran shi da zai kawo ziyara da ta tattaunawa da magabata na ƙasar mu, musamman ma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da a hali yanzu za a iya cewa birnin Yamai ya ɗauki haramar tarbonsa. Idan mun je ƙasar Saudiya, inda ɗaya daga cikin amannan hukumar ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato Koho, a ranar yau ne ta bayar da gudunmuwa zuwa ga wannan hukuma ta Koho. Shugabannin hukumar dai suka jagoranci karɓar wannan gudunmuwar ta shahi karton 16,000 na ruwan Zamzam. Wannan kuma domin ƙara jaddada alaƙar da ke tsakanin wato ita wannan hukuma da wannan ƙungiyar ta ƙasar Saudiya. Alhaji Kasum Mutari da Alhaji Usman Abdu Junior sun aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Karto na bin karto, ko in ce kwali na bin kwali, har kimanin kwali 16,000 ne, waɗanda kowanne daga cikinsu ɗauke da butalla 24 wato na ruwan Zamzam. Wannan kamfani dangance da hulɗa tsakankanin hukumar ƙasarmu mai kula da sha'anin hajji da umra Koho da wannan kamfani da ake kira da suna Raji'i, wato ya kawo wannan gudunmuwa zuwa ga dukkan ɗaukacin alhazai na jamhuriyar Nijar. Wannan na daga cikin kyakkyawar hulɗa, kyakkyawar dangantaka tsakankanin kamfanin na Raji'i da kuma hukumar Koho. Sannan wannan zai bunƙasa kyakkyawar hulɗa tsakankanin dukkan ɗaukacin musulmi na waɗannan ƙasashe namu guda biyu. Mu sanar da ku dai cewar shi ruwan Zamzam ruwa ne tsarkakakke, ruwa ne kyakkyawa, ruwa ne mai daɗin sha, mai kuma amfani duniya da lahira. Ruwan Zamzam wanda in ka sha, in ji wato masana, da niyyar duk waɗansu bukatunka na alheri, to insha Allahu Allah zai tabbatar da haka. Ruwa ne mai lafiya wanda kuma masana sun nuna cewar in ka sha da kowace irin niyya, cikin ikon Allah, Allah zai biya buƙata. A huskar wato musulunci akwai hadisai waɗanda suka bayyana haka. Sannan tarihi na nuna cewar shi ruwan Zamzam ya ɗauko asali ne lokacin da Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya bar ɗan shi da matar shi Hajara, inda wato Hajara ta riƙa zuwa da zauwa Safa da Marwa domin neman ruwan da za ta ba wannan jariri ko kuma ruwan da ita za ta yi unhwani da su. Cikin ikon Allah dai, Allah ya turo wani mala'ika wanda ya buga faffaken shi wato a ƙasa, kuma a nan wato ruwa ya samu, abin da ya sa ta samu ta yi unhwani da ita da jaririn da take ɗauke da shi.
Daidai kamar da muke ji a tarihi, a ƙarƙashin ƙafafuwa wannan jaririn da Allah ya sama albarka. Kuma ita wagga ruwa ita ta zama ma sababi Larabawa waɗanda suna wucewa da dabbobin da ma suna wucewa suka mai da wannan wuri wuri zama, wurin taron mutane. Har ma wurin ita ne ake cewa a tarihi ma ta aihur da zama garin Makka ma gaba ɗaya.
Lokacin da yake jawabin wato amsar wannan ruwan Zamzam gabaki ɗaya, babban magatakarda na hukumar hajji da umra wato Koho, Malam Nabil Banaga, Da sunan hukumomi na Jamhuriyar Nijar, da sunan wato kwamishina mai kula da sha'anin haji da umara, Malam Bubakar Abdullahi, da bai samu damar kasancewa wajen wannan sabga ba, ya nuna jin daɗin shi da murnar shi, ya kawo safifiyar guda da kuma fatan alheri zuwa ga wannan kamfani. Ya yi fatan Allah bunƙasa wannan yarjejeniya tsakankaninsu da wannan kamfani. Sannan kuma ya tabbatar da cewa insha Allah wannan ruwan Zamzam za a yi unhwani da shi ta hanyoyin da suka dace ga dukkan mahajjata na Jamhuriyar Nijar.
Gidauniyar FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da yamma waɗanda suka riga suka aminta suka bayar da rasu kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin al'umma da kowanne ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da tashi gudunmuwa domin saka su a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanikai a koda yaushe. A ranar yau innan shugabannin wannan gidauniya ta FSSP, wato Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, sun jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin mazauna birnin Yamai. Bayan sun ba da tasu gudunmuwa, sun ƙara jaddada farin cikin su tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma da su garzayo su ma su ba da tasu gudunmuwa. Ga abin da suke cewa.
Sunana Salai Habi, Route Filingué 1. Mun ne mutanen kwamiti na ketan kasa da an kace. Mun kawo jika 100 a sunan Route Filingué. Muna gode ma 'yan anguwanmu da taimakon da su sun ka kama mana, mun ka kawo namu taimako.
To muna muku godiya da ƙoƙarin photographe suke yi a cikin Yamai. To haka muke so ko wani ƙauye in suna da ƙoƙari su yi wannan ƙoƙari. Wannan abin da muke kawo ko aka ba da dai, alhamdulillah, alheri bai da kaɗanci. Kuma duk abin da ka ba da duniya tana gani. Kenan wanda ya yi ƙoƙari shi ma shi ƙoƙari shi kawo ƙoƙarin shi. Abu ne na ƙasa, ba na mutum guda ba ne, na kowa da kowa ne, ba a ce sai wani da wani ba. Duk abin da ka yi ƙarfi, Allah sa ka yi ƙarfi ka kawo ka sa gidan lokacin ƙasa, kai ma ka taimaka. Abin da ake yi na haɗin kai na ƙasa, ba na mutum guda ba. Duk kowa da kowa ɗan ƙasa yana da ƴancin wanga wani zaka shi ba da ƙoƙarin shi, ba laifi ba ne. Mun photographe kamar yawan da gare mu ya kamata mun yi ƙarfin abin da ya kamata mu ba da, mu haɗa kanun mu wuri guda, mu zan kanmu yana gami. An tashi wani abu cikin ƙasa a san mu ma muna namu ƙoƙari mu ma. Duka abin da Allah ya sa ƙarfin mu, mu ma mu ba da. Alheri bai da kaɗanci, duk abin da ka ba da sai ka gani shi. Kuma shi mai gida General Abdulrahman Tchiani, Allah ya saka mishi alheri. Mun ƙoƙarin da shi kai kuma muna baya gare shi so 100 bisa 100. Alhamdulillah, da Hajiya Raki da ƙoƙarin take badawa bisa gudunmawa take da ƙoƙari ta kai ta faɗi ta zamana ta tashi zama tsaye ba in ba ta shiga. Allah ya saka mata alheri. Da mutanenta masu kawo mata su ma Allah ya saka musu alheri, su ma suna ƙoƙari ba ke da bakin ma suka yi, su ma ba ke da bakin ma suna taimako, suna ƙoƙarin mutane, suna waye mutane da kanu. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ka kuɗi jika 4 daidai mun kawo. Ba mari ko rula jika 4 mun kawo daga shi mun ƙoƙarin mun kai. Alhamdulillah.
Idan mun je a jihar Maradi, musamman ma a gundumar Mayahi, inda daga nashi waje shugaban wannan gunduma Adamu Munkaila ya jagoranci shirya karatu na Alkur'ani mai girma gami da saloli na kunuti domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da haɗin kai da tsaro da arziki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma yankin AES. Ya yi hakan ne bisa umarni na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ba tashi gudunmuwa domin kasancewa jami'in tsaro da zai kare martaba ta wannan ƙasa, wato ƙasa ta mu ta Nijar, cewa da Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie. Akan haka ne abokan aikin mu na jihar Maradi, Sanda na Tahi da Nafi'u Alhaji, suka aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A yunkuri da hikimar shugaban gundumar Mai Adamu Munkaila da administrateur civil bugu da ƙari dan asalin wannan gunduma Isufu Umaru, yan uwa musulmi sun haɗu a masallacin da ke harabar Meri ta Mai domin gudanar da addu'o'i ga Allah ya sabkar da kwanciyar hankali da zaman lumana a cikin ƙasar nan tamu Nijar da kuma sauran ƙasashen AES, Mali da Burkina Faso. A jawabin da ya yi albarkacin wannan haɗuwa, shugaban gundumar Mai Adamu Munkaila kira ya yi ga sauran jama'ar Mai da su bi sahun waɗannan malamai domin ci gaba da gudanar da addu'o'in na kwanciyar hankali da zaman lumana, kuma Allah ya tabbatar mana da alheri a cikin ƙasar nan tamu. Sai kuma jawaban da aka saurara daga shugaban da'irar Mai da kuma Ɗan asalin wannan yanki, Administrateur Civil Umaru Isufu, waɗanda su ma suka tofa albarkacin bakinsu a wannan haɗuwar.
To a kiyaye, Allah ya ba ƙasar mu lahiya, ya ba kowa lahiya, ya ba mu damuna mai albarka. Kuma jama'a, mun gode game da irin ƙoƙari wanda kuke yi. Addu'a mun sani ko ba nan masallaci ba, kullum kuna yin ta. Kuma liman ya gai ya ce da ake yi, kowa da yake dan kashi ne ke yi dan ƙasar mu ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya. To a kama kuma a ci gaba da yi. Kuma har duk inda aka gamuwa irin wa magabatan mu suna cewa in duk mun ka gama da ku, mu kawo godiya tasu wajen ku game da irin ƙoƙari wanda kuke yi. Addu'a da kuke yi ita ce an riƙe da mu.
Ya ce za mu ƙara yi. Malamai, Allah muku albarka. Kullum kuna ta addu'a, a ci gaba da yin wannan addu'a. Muna shin daɗin haka nan, kuma muna fatan ƙasa ga tamu ta yi zama lahiya. Wannan hitunoni duk da ake yi nan da nan muna ji, Allah ya kare mu. Shugabanninmu, General Abdurrahman Tchiani, Allah ya ja zamanin shi, don saboda mun gani mutum ne mai adalci, mutum ne mai tasan talakawa, makama mushi. Mu ƙasa ga ta ba mu komi kenan. Mu yanzu mene ne kamata mu bata? Mu ma addu'a ya kamata mu gama ta da addu'a. Allah ya kare mu, Allah ya kare shugabanninmu, kuma Allah ya kare malamanmu da uwayenmu da sarakunanmu.
Dukkanin magabatan sun yi kira da al'umma a ko'ina a cikin faɗin wannan gunduma ta Mai da su ci gaba da ba da gudunmuwarsu ga jami'an tsaro ta hanyar ba da labarai da kuma tona asirin duk wanda ke da wata mummunar tabi'ar da ke barazana ga tsaron al'umma da dukiyoyinsu. Sannan a ci gaba da waɗannan addu'o'in ta yadda Allah zai ƙara tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Daga ƙarshen waɗannan addu'o'in, shugaban gunduma tare da muhimmiyar tawagar da ke tare da shi sun isa a fadar sarkin Mayahi domin isar mashi da gaisuwa ta barka da sallah.
Idan mu sake komawa ƙasar Makka, inda ɗaya daga cikin kamfanonin aikin hajji da umra na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wato Alƙiblataini, na ci gaba da kula da mahajjatansa da suka gudanar da aikin hajjin su na wannan shekarar 2026. Kamfanin na Alƙiblataini ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da saloli na kunuti da roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Fatibu Bakar Ada na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamfanin Haji da Umara na Alkiblatain, kamar yadda ya ɗauki alkawali da maniyata ayyukan haji da umara wadda suka tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Waɗanda kamfanin haji da umara na Alkiblatain ya kai a ƙasa mai tsarki sun samu yin ziyara a wuraren da suka inganta, gami da samun abinci da kuma kulawa ingantatta. Kamfanin haji da umara na Alkiblatain kamfanin haji ne wanda yake da ƙwararrun malamai da kuma ƙwararrun masu kulawa da masu ayyukan haji da umara. A rana ta takwas dai, ranar 25 da watan Mai shekara ta 2026, sun huce zuwa Mina. A rana ta tara shine ranar 26 da watan Mayun shekara ta 2026, suka huce zuwa Arfa tare da mahajjatan nasu. A nan ne fa aka ma ƙasa addu'o'i.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر اخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم يا حي يا قيوم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم بلغنا النيجر، اللهم بلغنا النيجر. Allah kasan mu Nijar, Allah, Allah kasan mu Nijar, Allah, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, wannan tashin hankali da a cikin kasan mu, Allah ka raba mu da shi. Allah, ba wanda ya raba mu da shi sai kai Allah. Allah, muna roƙonka wannan hili mai albarka. Allah, muna roƙonka da zuciya guda. Allah, muna roƙonka da harshe guda. Allah, ka ɗauke mana wannan tashin hankali. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, ka sa albarka cikin zaman a cikin wannan ƙasa. Allah, ka sa albarka cikin wannan ƙasa. Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma askina gaisan mugisan muri'an nafi'an ghayra dar ajilan ghayra ajil. Allahumma aski ibadaka fi an-Niger wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi balkal mayyita. Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka sa albarka cikin hukum cikin magabatan mu. Allah, ka sa tausan talaka a cikin zukatansu. Allah, ka sa son gaskiya a cikin zukatansu da aiki da gaskiya ya rabbal alamina. Allah, ka santar da su cewa Niger ba abin da ya dace da ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah, ka wanke zuciyarsu da duk abin da ba la ilaha illallah ba. Allah, ka sa la ilaha illallah cikin zukatansu. Allah, ka ba mu iko ya rabbal alamina aiki na kware da wanda kake so ya rabbal alamina.
Allah, ga mu ranar Arafa, Allah karɓi ayyukan mu dukkan wanda anna Allah ka nuna warka hada huskayen mu nan ga Allah, warka hada huskokin mu a wannan wuri, Allah ka hada huskokin mu aljanna firdaus ba tare da hisabi ba. Muna roƙonka ya rabbal alamin, muna roƙonka ya hayya qayyum, warka hada mu a wannan wuri gaba ɗaya ya rabbal alamin cikin alƙarari daga wajenka. Allah ka hada mu jannatul firdaus ba tare da hisabi ba.
Na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a ƙasar Nijar da ma ƙasashen nan na AES. Ga dai yanda Ustaz Bizo yake cewa.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ga mu ƙarshen wannan ini na Arafa, inda Agence Alqiblatayn ta nemi alhazan su group Alqiblatayn gaba ɗansu su daga hannu su roƙan ma ƙasa zaman lahiya, kwanciyar hankali, tsari. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da a cikin ƙasarmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu, tsare mana ma'aikatanmu, sa albarka a cikin ƙasarmu. Kuma insha Allahu ranar Arafa, hilin Arafa an kai wannan addu'a, Allah zai karɓa muna. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wuni na 10 a ranar 27 da watan Mai shekara ta 2026, masu ayyukan haji na kamfanin haji da umara na Alkiblatain dai sun kwana ne a Muzdalifa. Maniyata ayyukan haji da umara na kamfanin haji da umara na Alkiblatain tare da masu kula da su da kuma ƙwararrun malamai wanda suke nuna musu hanyoyin da ya kamata a ce sun bi don gudanar da hajjinsu da umara a cikin tsanaki. A rana ta 10 hawa yau, ranar 28 da watan Mai shekara ta 2026, maniyata ayyukan haji da umara na kamfanin haji da umara na Alkiblatain sun huce zuwa Jimrata don jihon shedan. Ga dai da ɗaya da cikin maniyata ayyukan haji da umara na kamfanin haji da umara na Alkiblatain, Mahmud Karim, yake cewa.
Muna yi ma Allah godiya da ba mu sa'a mun kare wanga Hajji Mabrur da Agence Alkiblatain. Wanga Agence Alkiblatain ta ba mu horo tun ya mai horo na gari. Da mun ka zo Madina kuma ziyara na gari suka ga Agence Alkiblatain. Allah guda mun kuma ga su ga mun zo Makka, mun kare duk abin da ya kamata mu yi na haji, mun kare shi lami lafiya. Kun san sani kuma nan ga Makka abinci abu ne wanda ke ba mutane wuya da zuwa da komowa. Agence Alkiblatain ta sa mana abinci lokaci zuwa lokaci, kuma Allah ya hore sun samu mana kuma wajen kwana na gari. Muna yi ma Allah godiya da mun kare wanga hajji lami lafiya.
A nata ɓangare dai, Rabia Tanko ta ji daɗin zuwa a kamfanin haji da umara na Alkiblatain game da hajin da suka gudanar da ita na shekara ta 2026, inda ta nuna murna, kulawa da kuma ƙwarewa gami da ba su abinci da kowane mahajjaci zai dafa kuma zai ci tamkar yana a gidansa.
Sun ba mu kayan abinci, cikin kayan abincin nan akwai shinkafa, akwai maka, akwai kihi, sun ba gama mana har da kuɗin kayan miya. Mun yi haji kyaukyawa tare da su.
Kamfanin haji da umara na Alkiblatain kamfani haji ne tilo wanda ya tsere matsara. Ina kuke kamfanoni, masana'antu, ma'aikatan ne na gwamnati da kuma ofishin ministoci daban-daban? Ku yi ƙoƙari ku yi hulɗa da kamfanin haji da umara na Alkiblatain domin kaiwar ma'aikatan naku a ƙasa mai tsarki don gudanar da ayyukansu na haji ko kuma umara. Kamfanin haji da umara na Alkiblatain kamfani ne wanda ya ƙware wurin gudanar da harkokin haji da umara daga ƙasar Nijar zuwa ƙasa mai tsarki a Saudiya.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Litinin, sai kuma gobe Talata da yarda Allah mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai full. Amma a hali yanzu a nan ɗakin magana kan kamera ina tare ne da Abdulrahman Amadu, kan gidigam wanda ya sada ni da ku Abdu Saini, wacce ta haɗa hotunan Hadiza Saini Gado, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shugabannin mu, Ubangiji Allah shi ba su alkhairi, ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.